اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya muka zo za mu ci gaba da karatun namu da muke yi a wannan gida mai albarka tare da ‘yan uwa masu albarka, wanda ban gushe ba kullum na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A shi kamar da kullum nake yawan faɗa, amfanin ilimi aiki da shi. Aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi, ya zama wa mutum tanadi ranar gobe kiyama. In aka yi ilimi ba aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum musiba, kuma ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Allah kiyaye mu. Alhamdulillah, yau muna 24 ga watan Zulqa'adati, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan Jun shekarar miladiya ta 2024. Karatunmu na fiqihu na risala ta Abi Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidin Alqirawani, wannan littafi mai albarka, muna cikin babi na farko. Babi na farko da malam ya yi ya wato sharɗantawa kansa cewa wannan babi zai magana ne akan wato abubuwan da suke na lamuran addini wanda yake wajibi ne zuciya ta ƙudurce su, harshe kuma ya furci da su. To akan a cikin wannan babin muke, mun ɗan yi nisa. Karatunmu na wancan satin mun taso daga inda malam ya taso, yake cewa yana faɗan sifofin Allah da abubuwan da suka keɓanti ga Allah, da wato kamar ɓangaren tauhidi kenan, yana da daman su ne abubuwan da wajibi ne duk mumuni ya ƙudurce su kuma harshen sa ya furci da su. Yana gaya mana cewar Allah Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya faɗi abubuwan sifofin da suka wato suka keɓanta da zatin Allah, kuma yake cewa Allah shi ya halicci ɗan adam, kuma ya san abin da zuciyarsa take mar kai kawo da shi. Abin da duk zuciyar ɗan adam take kai kawo gare shi, to Allah ya san wannan abin. Kuma Allah shi ne mafi kusa daga ɗan adam ɗin nan da wata jijiya da take wato a cikin zuciyarsa, wanda wannan jijiyar ita ce rayuwar mutum gaba ɗaya. Koya aka yanke ta, shikenan mutum gaba ɗaya ruhinsa ya tafi. To yadda zuciya wannan jijiyar take a cikin zuciya take siririya, malamai suna faɗa da wanda yanzu Allah ya kawo zamani abubuwa sun bayyana, wanda da malamai Allah ya yi musu wato kashafi na irin yadda Allah yake bayan Allah suna ganin irin wannan abubuwan, wanda yanzu Allah ya kawo wato wani abu na kusantowar alkiyama. Abubuwa daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa an alkiyama ta kusanto, to abubuwan da suke ɓoye duk za su bayyana. To irin wayannan abubuwan da suke boyen suka bayyana ya hada hadda duk abin da yake jikin dan adam ma. Yanzu ana da wasu aloli da ana ganin abubuwa na jikin dan adam. To sun faɗa cewa ita wannan jijiyar da take jikin zuciyar mutum, sirantakarta ta fi zare sirantaka, siririya ce kamar zare, ta fi zare ma sirantaka. To ita wannan zuciya ita ce rayuwar mutum gaba ɗaya. To Allah ya ce ya fi kusa da ɗan adam da yadda wannan jijiyar take kusa da shi. To kaga wannan wani kusanci ne wanda yake sai dai imani kawai, dan baka san abin da zaka fassara wannan kusancin da shi ba. Kuma sannan malai ci gaba yana gaya mana, yana cewa wata wato wata wato wata ganye ba za ta faɗo ba, ba wata ganye da za ta faɗi sai Allah ya san wannan ganyen. Na yi bayani daidai gwargwado wancan satin cewar ganyen kowace bishiya ma, wanda yake ganye dama yana faɗuwa daga jikin bishiya ne idan ya tasamma wato ya bushe, ya tasamma wato ya ƙare, rayuwarsa ta ƙare, domin duk wani abu yana da irin rayuwa irin tasa. To ganyen ya bushe, ya bushe, ya zama da amfani, sai ya faɗo daga bishiya, ko kuma ma bai bushe ba yana ɗanyen, Allah zai isa iska ta kaɗa shi ya faɗo. To duk ganyen da ya faɗo Allah ya san wannan ganyen. Ko kuma a wasu malamai suka ce wannan ganyen, malam yana magana ne akan Sidratul Muntaha, wanda wancan satin na gaya mana ya bishiyar take, ya ganyen nata yake, ya ƴaƴanta suke. To wannan ganyen ba zai faɗo ba sai Allah ya san shi. Yace haka nan ba wata ƙwaya da take cikin duhun ƙasa Take cikin duhun ƙasa, wadda ƙwaya da aka tona ƙasa kenan aka shuka ta, wadda take duhun ƙasa, ƙwayan nan kuma ɗanya ce ko busasshiya? Abinda malai ke nufi ɗanya ko busasshiya, ɗanya ce wacce za ta fito har a yi amfani da ita, ko a ta bushe ba za ta ma fito ba, za a amfana da ita ba. Malamai wasu ko suka ce a abinda ake nufi raɗabin da yabisin ɗin nan da wannan, domin wannan daman aya ce ta Alƙur'ani, kuma manzo Allah ya faɗa ma a hadisi sallallahu alaihi wasallam cewar ɗanyen nan da ake nufi zuciyar mumini, wadda ita ce ɗanya wadda take karɓar imani da abin da ya zo daga Allah ta karɓa, da abin da ya zo daga manzo Allah ta karɓa, ko kuma a busasshiya ce zuciyar kafiri, wanda dama shi bai ma yarda da Allah ba, balantana ya imani da abin da ya zo daga Allah. To duk wa'annan dai da mu zuciyar ce a ko kuma ƙwayar ce ma, to duk wa'annan sai sun tabbata, suna nan tabbaci a cikin littafi wanda yake mai girma, wanda yake mai bayyana dukkan abin da yake cikin kauni gaba ɗaya, wanda malamai suke ce shine Lauhul Mahfuz. Malam ci gaba da gaya mana ke cewa kuma Allah ya yi istiwa'i a bisa al'arshinsa. Wancan satin na gaya mana ya al'arshi yake, ya kamar da malamai suka faɗa, su ma sun cira ne daga yadda aka ji daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan gado na al'arshi ya yake, kuma ya istiwa'i yake. Wancan satin duk na yi ƙoƙari na yi bayani daidai gwargwado yadda za a fahimci ya istiwa'in Allah yake al'arshi. Haka nan malam ya ce kuma wato Allah ya kewaye halitta, ya kewaye dukkan abin da yake kasantacce ne da mulkinsa, wanda wannan mulkin ya kewaye da wannan abin. Abin da ake nufi da mulki, domin mulki cikakke shine na Allah. Mulki cikakke shine na Allah. Sabanin mulkin Allah da mulkin dan adam, wato a dan kusa nan yadda hankali zai iya kamawa, kamar yanzu kai ne a ce ka mallaki wani abu. Ai duk abin nan da ka mallaka akwai abin da baka isa ka yi da wannan abin ba, akwai abin da baka da iko da wannan abin. Misali yanzu, misali a ce ka mallaki bawa, bawanka ne. Bawan nan naka da ka mallake shi, ai a dire ka gan shi, ba kai ka yi shi ba, a dire ka gan shi, ƙarshen ta ka ce a wani abu ka sa naka ka so shi ya zama bawanka. To kaga wannan ba kai ka halice shi ba. Saboda haka mulkin da kake da wannan bawan mulki ne majazi, ba mulki ba ne ne haƙiƙi. Yawa, saboda ba kai ka halice shi ba, kuma baka da ikon ka tafi da shi a lokacin da kake so, baka da ikon ka rasar da wannan abin, baka da wannan ikon. Saboda haka wannan mulki naka majazi ne. Ko kuma in ka bar bawa, ba ma bawa ba, duk wani abu da ka mallaka, ka ɗauko ko kamar dabba ne ka mallaki, misali ka mallaki doki, dokin nan da ka mallaka, to da ka mallaki dokin nan, in kana takama a ka mallaki dokin nan naka ne, illa iyaka kawai ka ce ka mallake shi, ka sa wani abin duniya ka mallaki wannan abin, kana da ikon ka ɗauko shi a lokacin da kake so kai amfani da shi, iyaka kenan. To inda wani ma waninka ma zai iya ɗaukan wani abin ko da ba da izinin ka ya iko da shi. Ko kuma a ka ce ka mallaki wannan dabba ce, ma ba doki ba ne, ko kare ne, ko mage ce, ko wani abu, zaka iya sa shi wani abu ya maka. To duk abin nan da zaka iya sa dabba ta yi, to waninka ma zai iya sa yi, kuma ba kai ka halicci abin nan ba, kuma ba ka da ikon ka tafi da abin nan. To amma shi mulkin Allah ba haka ba ne. Allah da ya mallaki dukkan santattu, shi ya halicce su, shi ya halicce su, nasa ne, mulkinsa ne, kuma bayinsa ne. Yau idan a kifta ganin yana so, abubuwan nan gaba ɗaya kaunu za ta zama ta koma cikin babu, babu ita. Yau to shi sa mulkin Allah daban yake da mulkin ɗan. Shi sa ya ce alal mulki ihtawa. Ihtawa ɗin nan, alal mulki ta fita, wato tana ƙunshi abubuwa da yawa. Wannan garin gajin abubuwan da suke fita a irin wannan, wato zaka san Allah shi kadai shine mamallakin mamallaka. Shi sa aka ce, shi sa aya ta zo Alqur'ani, aya nasin Alqur'ani, Allah manzo Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam cewa ranar alkiyama Allah zai ce limanil mulkil yau, bayan duk an tara halitta gaba ɗaya, mutum da aljan da ƙwarika da dabbobi da mala'iku ma da Allah ya halicce su, wanda duk halitta Allah ba abin da yafi, ba wanda yafi mala'ika yawa, ba abin da yafi mala'ika yawa. Domin ka bai da malamai suke faɗa, wannan halittar gaba ɗaya duk aka tara ranar alkiyama, daman za a taru ne, wanda zai fara taruwa wato alkiyama, wanda zai fara haɗuwa ɗan adam, domin ɗan adam shine kaɗan a duk halitta Allah, shine ba abin da bai fi ɗan adam yawa ba. Wanda zai fara tsayawa a taron alkiyama ɗan adam. Idan ya tsaya ɗin nan, ƙwarin nan na ƙasa, ƙwari sun ninka ɗan adam sau 10, kamar da malamai suke faɗa. Ƙwari za su kewaye ɗan adam sau 10. Sannan ƙwarin nan dabbobin ruwa su kuma sun ninka sau 10, za su kewaye su sau 10. Sannan ƙwarin nan da dabbobin ruwa da ɗan adam da ƙwari ɗin nan na ƙasa da dabbobin ruwa, su kuma mala'ikun da suke cikin tsakanin nan ƙasa kawai farfajiyar duniya, su kuma sun ninka sau 10, za su kewaye su sau 10. Sannan sun kewaye sau 10, mala'ikun sama ta ɗaya za su zo su kewaye nan sau 10.
Sannan su kuma mala'ikun sama ta biyu za su kewaye su 10, haka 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 je mala'ikun sama ta bakwai. Daga nan su kuma duk sun haɗu da mala'ikun sama ta bakwai, mala'ikun da suke jikin bukka ɗaya da suke cikin bukkoki da suke kewaye da kursiyu ba al'arshi ba, to su kuma za su kewaye su 10. Sannan haka haka ka tafi haka je al'arshi, abubuwan ba su da iya, duk an gama sun kewaye kwasu 10. Sannan wasu mala'iku za su zo wanda ba wanda ya san da su sai Allah. Sai a sannan za su zo duk wani abin halitta ɗaya, to mala'ika ɗaya zai zo a kansa, yana tsaye a kansa kamar shine mai gadinsa. Kaga wa ma ya alamu junuda rabbika illa huɗu nan da Allah ya faɗa, wannan haka take. To duk an haɗu fa a ranar alƙiyama shine Allah zai ce to yau mulki na waye? Duk mai da'awan ma wani mulki, to yau mulki na waye? A wanda zai iya amsa Allah, Allah zai amsa zatin da zatin ya ce lillahi alwahidul qahhar. Shi sa Allah ya yi amfani da sunan qahharu mai rinjaye, saboda yau kowa ya daman can ma kowa yana dankin Allah, to amma ba zai bayyana kai ka gane hakan ba sai ranar. A yanzu mutum zai ga ina da ƙarfi, ina da ikon kaza, haka ga mutum yana zaluntar wani bawa ma yana abin da bai dace ba. Ai dai rashin imani ne. Wanda suke da cikakken imani sun san Allah koyaushe zai iya kama su, za ga ba sa irin wayannan abubuwa. To a nan ne to fa wannan ranar to shine fa Allah zai faɗa ya ce to wayo mulki na waye? To za ka san cewa mulki na Allah ne shi kadai. Shi za ka mai da nake faɗa wannan babi ne na tauhidi, sai an mai da hankali saboda a tauhidi kuma shi ke ƙara mutum kusanci ga Allah. To ina ganin watakila a nan wannan wajen muka tsaya a karatunmu na wancan satin, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Malai yake a nan muka tsaya ko? Malai yake cewa walahul asma'ul husna, sunaye kyawawa sun tabbata ga Allah. Sunaye kyawawa na Allah ne. Sunaye nan kyawawa, hadisi ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana da sunaye guda 99, ɗari ba ɗaya. Su ne wanda malaman hadisi sun kawo, Imam Tirmidhi ya kawo su, wanda su ne ake ce musu asma'ullahi husna, tun daga huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim al-maliku al-quddus as-salamu har ƙarshe guda 99. Amma malamai suke ce akwai sunaye na Allah ba wannan ba. Malamai suke cewa sunayen Allah wato 4000 ne. 4000 ne sunayen Allah. 1000 ya bawa kansa sani, 1000 sanar da mala'iku, 1000 sanar da annabawa, 1000 kasa su kashi huɗu, 300 a Taura, 300 Anjila, 300 Alƙur'ani, 100 ba ɗaya Alƙur'ani. Suka ce ɗayan ma yana cikin Alƙur'ani, sai dai Allah ya ɓoye shi. A Alƙur'ani suka ce yana nan a Fatiha, a Fatiha, a Bismillah, a Bismillah yana nan sunan guda ɗaya na Allah yana nan a cikin tsakanin ba da ɗigonta ɗin nan. Shi sa manzo Allah yake cewa bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu. Da ba duk abin da ya kasance ya kasance, da kuma ba ɗin nan abin da duk zai kasance zai kasance. Kaga dukkan wayannan sun kuma zuwa wayannan 4000 gaba ɗaya sun tattara, ma'anarsu duk tana nan a cikin littafan nan da Allah ya sauka. Domin Allah littafan da ya sauka wa mala'iku guda 104 ne. 104 littafai da Allah ya saukar 104 ne. Kamar da malamai suke faɗa, 104 Allah ya saukar littafai, 10 ga annabi Adam, 30 ga annabi Shisu ɗansa, 10, 30 ga annabi Idrisu, 50 ne ga annabi Shisu, 30 ga annabi Idrisu, 10 ga annabi Ibrahimu, Attaura ga Musa, Injila ga Isa, Zabura ga Dauda, Alƙur'ani ga manzo Allah. In ka haɗa wa'annan su ne littafi 104. To dukkan abin da ya tattara a Lauhul Mahfuz ya tabbata a cikin wa'annan littafan guda 104 da Allah ya saukar. To duk wa'annan 104 kuma guda 100 nan ilimin su gaba ɗaya tabbata a cikin guda hudun nan: Attaura, Injila, Zabura, Alƙur'ani. To ilimin Attaura da Zabura da Injila shi kuma ya tabbata a cikin Alƙur'ani. Ilimin Alƙur'ani gaba ɗaya sun ce ya tabbata a cikin surar Baƙara. Ilimin surar Baƙara gaba ɗaya ya tabbata a cikin Fatiha, sai ta ake ce mata ma Ummul Qur'an, uwar Alƙur'ani, uwa ai wanda abin da ya fito daga cikin abin. To duk ilimai daga cikin Fatiha suka fito. Suka ce ilimin Fatiha kuma gaba ɗaya ya tabbata a cikin Bismillah. Ilimin Bismillah gaba ɗaya yana nan ƙarƙashin ɗigon nan na ba, tsakanin ba ɗin nan da ɗigo. Domin mutum ya kula ilimi hatta na haƙiƙa, haƙiƙa da take cikin ban nan abu ne mai zurfi, sai wanda suka san Allah ma suka sani. Saboda mutum zai ga bace kawai guda ɗaya kamar harafi ɗaya ne, amma abu huɗu ne a ciki. Saboda ba in ka rubuta ba haka zaka fara zana ba kenan, zaka fara za alifi, ai daga alifin zaka fara sannan ka ja ya zama ba, domin yana haka alifi ne, sai ka ja shi sannan zai zama ba. Bar ba za ta fito ba sai ka yi ɗigo. In kai ɗigon nan ba za ta fito ta karanta ba sai ka yi wasali, sai ka yi mata wasali ƙasa. Kaga alifi da jan nan na ba da ɗigon da wasali, abu guda huɗu kenan. To sirrin huɗu yana cikin abubuwa ne da yawa a cikin wannan. Suka ce to ba abin da baya cikin wannan, hatta ismullahi alazam yana cikin wannan. To duk sunaye kuma na Allah sun tattara a cikin wannan. Wasu fatul ula, mala ya ce kuma sifofi madaukaka sun tabbata ga Allah, sifofi madaukaka wanda kuma ba su da naƙasu, domin ba naƙasu a tare da Allah.
Ba na ƙasa a tare da Allah, ba wani abu wanda yake na ƙasa ne tare da Allah. Sufofi maɗaukaka duk su ne na Allah. Lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'i. Mala ya ce Allah bai gushe ba, bai gushe ba da tarsashin sunayensa da sufofinsa, bai gushe ba da tarsashin sufofinsa da sunayensa. Ma'ana duk inda sifar Allah take da sunan Allah, to zatin Allah yana nan wajen tare da wannan. Malamai suke cewa, masu sharhi da yawa suna faɗa, suna cewa shi kansa Abu Muhammad a nan wancan abin ladabi yayi, ya taso daga abin da faƙihai suke faɗa ne cewar Allah yana al'arshi da zatinsa, yana tare da kowa kuma da iliminsa. Suka ce to ai wannan jumlar ma ta kuma goge waccan magana, saboda ya ce lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'i, bai gushe fa yana tare da siffarsa da sunayensa. Siffa da suna ko ba sa rabo da zati. Kaga ashe yana ko ina da zatinsa kenan. Eh, yana ko ina da zatinsa. Ta'ala an takuna sifatuhu makhluqatan. Malam ya ce Allah ya girmama, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya girmama ta zama sifofinsa makhluqatan, abin halitta ce. A sifofin Allah ba abin halitta bace, kadimiya ce, tana nan kamar da zatinsa yake kadimi, haka sifofinsa ma duk kadimai ne. Wa asma'uhu muhdasatan, haka nan wato sunayensa a ce fararru ne, to ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya girmama daga wannan a ce sifarsa a bar halitta ce, sunansa a ce samamme ne. A sifarsa da sunayensa suna nan tun daga azal har abada, kadimai ne kuma baƙiyai ne. Ma'ana kadimai ne ba su da farko, baƙiyai ne kuma ba su da ƙarshe. Da sifofin Allah da sunayensa ba su da farko, ba su da ƙarshe. Kallama Musa bi kalami. Mala ya ce Allah ya zantar da Annabi Musa bi kalamihi, da irin zancensa, zance da ya zama irin na Allah ne, zancen Allah wanda yake zancen nan ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba shi da kuma harafi da za a fara da shi, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba shi kuma da harafi, ba da harafi ba ne. Kuma zancen nan ana jinsa ne ba da kunne ba. Zance da Allah ya zantar da Annabi Musa ba da kunne ake jin zancen nan, duk abin da ke jikin mutum da shi ake jin wannan zancen. Kuma ba zance ne da yake da farko ba da yake da ƙarshe. Mutum ya kyautata gani a wannan zai san cewar wannan kadai a ce ga wani abu zance ne kuma ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, to ka san wannan ai sifa ce ta Allah. Domin Allah ne ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Komai yana da farko, yana da ƙarshe, amma ban da sifar Allah da zatinsa. To zancen da Allah ya zantar da Annabi Musa shi ma ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Shi sa da ake tambaya Annabi Musa, aka ce Annabi Musa, yayin da Allah yake zantar da kai da zancensa, ya kaji zancen nan? Sai ce ai lokacin da Allah ya zantar da ni da zancensa, saboda ni ɗan adam ne da zan gane wannan zancen da za a zantar da ni, shi sa ake cewa ma lokacin da aka zantar da Annabi Musa na ba dan haka ba. Duk abin da ya danganci Allah ba shi da lokaci. Abin da duk ya danganci Allah, da jiya da yau da gobe duk ɗaya ne a wajen Allah. Eh, da jiya da yau da gobe. In ka ɗau wannan kuma ita ce jiya ta ɗauki shekara da ba ta da iyaka ta can ta baya. In ka ɗau yau ta danganci duk abin da ike kuma samu mai, in ka ɗau kuma gobe ta danganci abin da har zuwa abada. To wannan kuma shine sifar Allah dama. Sai ce to ai lokacin da Allah ya zantar da ni da zancensa, yace a lokacin la shu'ura bi Musa li Musa, yace Musa ba shi da shu'urin cewar akwai mu, shi Musan babu shi bale ya shu'urin cewar akwai Musa. Yawa ba Musan gaba ɗaya. Shi sa zance, to shi sa nake faɗan cewar wannan babi ne tauhidi sai dai imani. Akwai abin da in kace sai lallai hankalinka ya warware shi, saboda yana bayan hankalin ɗan adam, yana bayan hankalinmu gaba ɗaya. Sai dai ai ma kotance da zaka gane. Sai ce zance ne da na ji shi da dukkanin abin da yake jikina. Aka tambaye shi to ya daɗin zancen Ubangiji, ya ce ba zai misaltu ba, ba zai misaltu ba. Daɗin zancen Ubangiji ba zai misaltu ba. Ya ce amma nan Musa ya ce abin da zan ɗan iya kawo misali ku gane na rayuwar duniya, yaya daɗin yadda mutum yake kusanta iyalinsa idan zai inzali, ya yake jin wannan daɗin. Ka san duk jijiyar da take jikin mutum sai ta amsa wannan abin da yake fita. Sai ce to abin da hankalinku zai iya kama ninkin wannan so 70,000 shine jin daɗin zancen Allah. To shi za ke cewa kallama Musa bi kalami, ya zantar da Annabi Musa da zance irin nasa, allazi huwa sifatu zatihi. Kaga malama ya faɗa, ya ce wanda shine sifar zatinsa ce, la khalqun, ba halitta ba ne, min khalqihi, daga halittarsa. Ba wai halittaccen zance ne da aka yi shi a halitta, a'a, abu ne wanda yake sifa ce daga sifar Allah, sifar zatin Allah. Zatin Allah ko ba ta da farko, ba ta da ƙarshe.
To ashe zancen nan ma da Allah ya zantar da Annabi Musa ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Wa tajalla lil jabali fasara dakkan min jalali. Allah ya tajalli ga dutse, sai dutsen nan ya zama diddigagge min jalalihi, saboda jalala Ubangiji. Wannan malam ya ɗan kunshe wani zance a nan. Annabi Musa da Allah ya zantar da shi ya ji daɗin zancen Ubangijin nan, jin daɗin zancen Allah kuma Allah ya mabbasaɗi har ya zance da Allah. Shine kamar yadda Alƙur'ani ke bayyana mana a ayoyin Alƙur'ani, Allah ya zantar da Annabi Musa, da Annabi Musa ya ji daɗin zancen Allah nan, ya ce rabbi arini anzur ilaika. Ya Ubangiji na, ya Ubangiji mai raino, mai raino. Shi sa Annabi Musa ma ya amfani da kalmar rabbu. Ai annabin Allah ne. Annabin Allah ma ba wai cikin annabawa kawai ba, a annabin Allah ne makusanci. Yana ɗaya daga cikin ulul azmi, manzo ne, bayan manzon ne ulul azmi ne. A annabawan Allah Annabi Musa mutum biyu ne suke gabansa. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim, daga shi sai Annabi Musa. Sai Annabi Musa. Annabi Musa a ulul azm mutum biyu ne ma suke gabansa. Kaga babba ne, ya kai kololuwa, ya san duk abin da yake ya kamata ya dangana shi ga Ubangiji, ya san abin da bai kamata ya dangana shi ga Ubangiji ba. Wannan magana tana da abu mai kunshashe da yanzu za a gane, amma insha Allah ne bayani. Sai Annabi Musa ya yi amfani da kalmar rabbu, ya Ubangiji mai renona, arini, ka nuna mun, anzur ilaika, in ganka. Allah ya ce lan tarani. Shi Annabi Musa ba za ka ganni ba. Malamai suka ce to a Allah ya ce da Annabi Musa lan tarani, ba za ka ganni ba, saboda ganin Allah ba zai yiwu ba ne Allah ya ce ba za a gan shi ba. Malamai suka ba da amsa wanda suka fi wanda wa'ancan suka yi wannan tambayar, wanda suka fi su zurmin ma'arfa da sani, suka ce a ai Allah ba ce ya lan'ura ba, ba za a ganni ba, a kai ne ba za ka ganni ba. Suka ce to matsayin Annabi Musa ne bai isa ya kai ga Allah ba, gashi annabi ne kuma gashi mursali, gashi ulul azami. Sai suka ce a ai tambayar da Annabi Musa ne yayi girman Allah ya wuce a gan shi a irin wannan, saboda cayi rabbi arini anzur ilaika, kan arini ka nuna mun ina Musa, anzur ilaika kana Allah. Shine Allah ya kore wannan ba zai yi ba Musa, kai kana Musa ka ganni ina Allah, wannan ba mahalukin da yake ɗau wannan sai annabi Muhammadu shi kadai. Ba zai yiwu kana mu to kana Musa ma baka ji zance na ba. Dan an tambaye shi ya kaji zancen Allah, ya ce ba Musa, Musa ba shi da shi'uri da Musa a wannan lokacin, ba Musa a lokacin ma ya ji zancen Allah, to kuma ya za a ganni? Sai ce amma da yake kuma abokin zancen Allah ne, Allah ya tausasa masa. Sai ce to Musa amma bari duba dutse, unzur ila jabali fa in istaqarra makanuhu ko fa sawfa tarani. Idan dutsen nan ya tabbata a matsayinsa to sannan zaka gani. Allah falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakkan, kamar da aya ta faɗa. Yayin da Allah ya tajalli, tajalli abin da ake cewa tajalli a fassara ta nan kusa kusa ya bayyana ga dutse, ya bayyana za a ce. Amma ainihin tajalli kamar yadda malamai da suka san Allah da zurfi suka ce tajalli ba bayyana kawai ba ne, ba bayyana ba ne kawai. Abin aka ce yayi tajalli a abu, ma'ana wanda ya tajalli a wancan abun, wannan da ya tajalli a wancan ya zama wancan abin, ya zama shi, ya zama shi, shine tajalli. Domin abu ya sama ya ƙasa shine yayi tajalli, ya haɗe da wanda ya tajallin gare shi wanda yake ba za ka iya rabewa ba, shine tajalli. To yayin da Allah ya yi tajalli ga dutsen nan ya zama diddigagge, Annabi Musa ma ya faɗi a sume. Wanda Annabi Musa a lokacin malamai suke cewa to me ya kada Annabi Musa ya faɗi a sume? Kuma Allah ya ce fallan ma tajalla rabbahu lil jabali. Malamai da suka san Allah a rufe suka ce wannan tajallin na Allah tajalli ne zati, shi wannan daban, ba wannan ne yasa Annabi Musa ba ma kai wannan ba da yasa Annabi Musa yayi wannan suman. A tunda Allah ya so zai yi tajalli a wannan dutsen, rabbul izzati ne fa wal jalali, ya ce wato wani irin tasbihi ne da mala'ikun da suke nan duniya suka yi wani irin tasbihi na cewar Allah zai tajalli ga wannan dutsen. Tasbihin ne dutsen bai isa ya ɗau wannan tasbihin ba, Annabi Musa ma jikinsa ba zai ɗauka ba, ya faɗi gaba ɗaya a su. Wannan a nan duniya duk aka yi, inda Allah ya yi munajati da Annabi Musa aya gindin bishiya ne. Da Allah Annabi Musa ga yana Allah yana gaya mana Alkur'ani, Annabi Musa ya gano wuta, ya ce da ahalinsa ku tsaya na gano wuta. Lokacin yana daji, ya hanya ma ta rikice masa, ya rasa inda hanya take, ga tsananin duhu da daddare, ga ba hasken wata, ga kuma tsananin sanyi, gashi kuma ya taho tare da iyalinsa, ya gano haske, ya ce to ga wata wuta can, bari in je ko dai in samu labarin hanya a wajen mai wuta can, ko kuma in samu inda dai za mu shiryu. Ya tafi wajen wutar nan, yana zuwa abu ya canja kuma a nan Allah ma ya fara zantar da shi. Allah ya ce wajen wata bishiya ne, ya ce inni anallahu ko Ni Allah ne, Allah ne nan yake magana da kai, innaka bil wadil muqaddas Tuwa. Annabi Musa, ikhlana alayka, cire takalmanka. Annabi Musa zai shiga, zai taka shiga wajen hasken ya, aka ce ikhlana alayka, cire takalmanka Annabi Musa, innaka bil wadil muqaddas, kana waje tsarkakakke duwan kusa da man dutsen Tsuri Sina ne. A nan da aka yi wa'annan zatuttukan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kuma shine mai abin gaba ɗaya, wanda zaka gane bambancin tsakanin manzo Allah da annabawa. Kaga nan Allah da zatin sa a aya alqur'ani kullum ana karantawa, Allah ya kore cewar Annabi Musa ya nemi abin da Allah ya ce ba zai yi gare ka ba. Amma manzo Allah ko fa wane mutum? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah zai munajaci da shi ba ma a ƙasa ba, ƙasa ba ta isa ta ɗau munajacin manzo Allah da Allah ba. Allah sai da ya aiko annabi malaika Jibrilu ya zo aka Isra'i, wanda ya kisa Isra'i najin mun taɓa yin ta, an taɓa yi ba ma su ɗaya ba, wanda tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai munajaci da shi sai da ya aiko Jibrilu, wanda a mala'iku kaf na Allah ba wanda ya kai mala'ika Jibrilu. Allah ya turo shi ya zo, kuma aka zo wajen duk irin kaga shirye-shiryen da aka yi ma da za a Isra'i, duk da dai ba isa Isra'i muke ba, amma kaga shirye-shiryen da za a Isra'i, kai ka san wani abu ne wanda yake ba abu mai girma irin wannan. Manzo Allah, mala'ika Jibril ya zo, manzo Allah yana kwance a ɗakin Ummu Hani, yar uwar Sayyidina Ali, ya ce da manzo Allah ce, ya Rasulullahi tashi, Allah yana so ya girmama ka, girmama wanda bai taɓa yi wani mahaluki ba. Ya ɗauko shi zo Hadib. Hadib shine tsakanin ƙofar Ka'aba da wajen Hijiru Ismail nan, shi ake cewa Hadib. Manzo Allah ya zo nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya zo ce ya Rasulullahi kai izini, Allah ya aiko, akwai shirye-shirye da za a yi na tafiya. Manzo Allah ya yi izini, ka tsaga ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tsaga ƙirjinsa, aka fito da zuciyarsa, aka ɗebo ruwan Zamzam da wani abu da Allah ya bayar, aka wanke zuciyar wanda daman wankakkiya ce. Eh, wankakkiya ce. Aka zuba abin da za a zuba, aka mai da ita. Manzo Allah an tsaga kirjinsa sau uku. An tsaga kirjinsa lokacin da ake shayar da shi wajen Nana Halima, an tsaga kirjinsa lokacin da yake kogon Hira da za a fara zuwa a yi masa wahayi, sannan an tsaga kirjinsa da za a tafi a je Isra'i. Saboda da ƙarfin zuciyar manzo Allah wanda ba abin da ba za ta ɗauka ba, manzo Allah ya nuna abin da za a je girman sa ya isa, ba mahalukin da ya ɗauki wannan, har mala'ika. Aka wanke zuciyar manzo Allah, aka mayar, aka shafi wurin, ya koma yadda yake kamar yadda aka yi a can wajen. Isa ce dai doguwa, ina bi ina yankewa in kai mai inda nake so in je. Aka wai duk shirin za a tafi munajati ne. Aka zo da buraka, manzo Allah ya zo ga buraka a tsaye, malaika Jibril ya riƙe ta, Mika'ilu yana gaba, Israfilu kuma yana baya, yana rakiya. Mika'ilu shine dan jagora, Israfilu kuma yana baya yana rakiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibril kuma ya riƙe dan zamanta, suka ja da baya manzo Allah da yawo saboda ladabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Buraka har ta yi motsi tana nufin kamar ka a hauta. Jibril ya ce ke buraka, da Muhammadu zaki aikata wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani mahaluki mai girma a wajen Allah da ya kai shi. Ta ce ai na yi haka ne a nema mun tuba wajen manzo Allah, na yi haka ne domin saboda manzo Allah da girman sa da kuma dan adam ne, dan kar ya manta ranar alkiyama ya tuna da ni, shi sa ne wannan abun ni ma ya shige ce ai wannan ba mai mantuwa ba ne, bare ya manta. Manzo Allah ya hau buraka, duk badan a tafi munajatin ne. An aka tafi aka wuce abubuwan duk da aka wuce, aka je Qudus, da aka wuce aka tafi sama ta ɗaya, aka je aka wuce ta bakwai, aka tafi aka wuce kursiyu, aka tafi aka wuce mustawa, aka tafi inda Jibril ma ya tsaya bai isa ya wuce ba, ba wani mahaluki ya wuce nan din ma ya tafi. Manzo Allah ya ce naje har inda nake jin alƙaliman kudura na Allah suna rubutu, shi kadai ne sallallahu alaihi wasallam. Ya wuce nan ma, ya wuce tafi inda hankali ba zai ɗauka ba. Shi da kansa sallallahu alaihi wasallam duk girmansa da komai, amma Allah saboda me? Inna ma ana basharun, dan adam ne, to dole akwai jikinsa dan adam ne, amma ba kowane irin dan adam ba. Yau shi sa kuma abubuwan suke faruwa irin wannan. Manzo Allah ya ce na je wani waje wanda kuma wajen na samu ɗaya bakewa, kamar kai ne ka saba kullun da jama'a, baka so ka ji ka kai kadai. Manzo Allah ya je wajen da ya zai ji shi kadai, ya ji murya aka ce dakata, Ubangijinka na sallah. Muryar nan sai ya ji murya sai na Abubakar. Kaga ba ne sai na Abubakar ya ji. Ya je to ya je fa kuma munajati da Allah. Aka ce kuma da ya zo za a yi munajatin, aka ce udunu ya Ahmadu, udunu ya Muhammadu, udunu ya khairul bariya, matso Ahmadu, matso Muhammadu, matso ya fiyayyen talikai. Duk wannan munajatin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai cire takalmin sa, Allah ce tabbata da takalmin ka. Ba takalmin irin sa Annabi Musa ba ne. Komai naka tsarkakakke ne kai. Bayan ya taka al'arshi tun tana can ƙas, an wuce ta, yafi ƙarfin al'arshi. Manzo Allah ya je wannan munajatin, to a nan fa suke munajati da Allah, zancen da suke da Allah wanda akwai abin da ba ma wanda isa ma isa ni dama. Abin da manzo Allah ya faɗa shine ba kowa hankalinsa ma zai kama ba. Shine manzo Allah yake Ubangiji na yi mamakin abu guda biyu, na yi mamakin na ji murya Abubakar, Abubakar ya riga ni zuwa wajen nan ne? Kuma na yawa maki aka ce kana sallah, Allah ya ce a Abubakar bai riga ka zuwa wajen nan ba. Yace yayin da muka yi duniya da lahira da zaman duniya da zaman lahira zaman aljanna, ba mai ɗebe maka kewa sai Abubakar. To da ka zo wajen da kar ka jira, dan jira ne kamar kana reception kana jira zaka ga wani babba a zo a entertaining ɗinka da wani abu. Allah ya ce sai muka kawo muryar sahibinka Abubakar dan ka ji ka samu jin daɗi kafin ka zo. Wannan kada ya a san girman sai na Abubakar. Yace kuma sallah ba sallah ce irin taku ba, a gafara ce kawai nake wa al'ummarka. To kaga a nan Allah ya yi munajati da Allah, manzo Allah ya yi munajati da Allah. Allah ya tabbatar da Annabi Musa lan tarani, ba za gani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ya ga Allah. Eh, an samu saɓani tun daga sabon manzo Allah. Sai da Aisha ta ce duk wanda ya ce manzo Allah ya ga Allah ya faɗi abin da ba haka ba. To wanda suke gaban Sayyidatina Aisha a ilimi, manzo Allah ya ce ku riƙi rabin ilimin ku daga wajen Sayyidatina Aisha. Amma kuma ya ce ni ne ilimi, ƙofar ilimin Aliyu ne. Sai na Ali duk ya san ilimi. Sai na Ali ko ya ce manzo Allah ya ga Allah. Kaga a nan ba tare da wani abu ba za mu rinjaye da magana sai na Ali akan Sayyidatina Aisha. Eh, ba wai saboda abin da yasa Sayyidatina Aisha abin da ta sani shi za ta faɗa. Manzo Allah bai gaya mata wancan abin ba, bai gaya mata, bai buɗe mata wannan ilimin ba. Shi ko sai na Ali ya sani da sauran sahabbai. Sai na Abdullahi bin Abbas daman su ne ƙananan almajiran ma sai na Ali. Aka tambaye shi a manzo Allah ya ga Allah, ya ce ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, dinga bara har sai da numfashin sa ya ɗauki. Kuma mu haƙiƙai da suka tawo gaba ɗaya ba wanda ya saba akan cewa manzo Allah bai ga Allah ba. Ba a duk arufan da suka san Allah ba wanda ya saba. Shugaban su ma da mun cewa yi ra'a rabbahu bi ainin wa suratin wa kullu ma suwa hadha, kullu suwa hadha wara'a wara'i. Haka Shobran ya ce ai ya ga Allah bi ainin wa suratin, da idanuwarsa ɗin nan annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan matsayin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga amma Annabi Musa zance da aka yi da shi, to shine wannan abin da ya kawo mana duk wannan maganar fasara dakkan. Sai ya zama wannan wato dutsen ya zama dandakakke min jalalihi, na jalalar tasbihin da mala'iku suka yi na cewar Allah zai tajalli ga wannan dutsen. To shine dutsen fa ya ratsantsane, Annabi Musa ma ya faɗi a sume. Sai daga baya tashi ce rabbi Allah na tuba gare ka, ni tubti ilaika. Allah ya ce ka riƙi abin da muka baka ya Musa, kuma ka zama cikin mina shakiri ne ko ka riƙi abin da na baka kuma ka gode wa Allah. Gashi ma kai Allah ya zantar da kai, yayi zance da kai, to ka riƙi abin da na baka ka gode. Amma wancan matsayin da ka nema ka tambaya ba naka ba ne, wannan na akwai mai shi, wannan kuma ba naka ba ne. To ina ganin lokaci yayi ma iya tsayawa a nan, da kuma rana ita sai mu ci gaba insha Allah. Amin insha Allah. Amin alhamdulillah. Za mu maimaita karatu. Malai ce walahul asma'ul husna, ya ce sunaye kyawawa sun tabbata ga Allah, wasu sifatul ula da sifofi madaukaka, lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'ihi. Allah bai gushe ba da dukkanin sifofinsa da sunayensa. Wato zatin Allah tana ko ina tare da sifofinta kuma da sunayen, tare da sifofinsa da kuma sunayensa. Ta'ala an takuna sifatuhu makhluqatun, sifatuhu makhluqatun, makhluqatan. Yace Allah ya girmama ya ɗaukaka da zama sifofinsa a bar halitta ce. Wa asma'uhu muhdathatan, Allah ya girmama ya ɗaukaka ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran, ya zama sunayensa ababan farawa ne, a kadimai ne. Kallama Musa bi kalamihi, ya zanta da Annabi Musa da zance irin nasa, allazi huwa sifatu zatihi, wanda sifar zatin Allah ce, la khalqun min khalqihi, ba halitta ne daga halittarsa ba. Wa tajalla lil jabali, ya tajalli ga dutse, fasara dakkan dutsen nan ya zama ratsantsananne, ya zama dakkan dandakakke min jalalihi, daga jalala Ubangiji. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Amin. Amin. Alhamdulillah. Bismillahir rahmanir